Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne. Kowanne gida ƙalubale nasa yayi daban. Babban lamari. A wani gidan ɗa da uwa ke sa'insa. Babban lamari. Ya mai da faɗa matsayi na abun yinsa. Babban lamari. Duk inda ka je batuwa ke kan halinsa. Babban lamari. Ya sha ya bugu sannan kuma ya yi ƙwace. Babban lamari. Ba iya shi ba, a can gefe da akwai da yawa. Babban lamari. Abinda suke ko kaɗan bai dacewa. Babban lamari. Akan hanya su tare mutum su yi ƙwacewa. Babban lamari. Abinda yake jikinsa duk su cajewa. Babban lamari. Idan yana gare shi sai su yi cutarwa. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Babban lamari ne. Babban lamari. Komai da akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane, mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne, don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo, ya mace ma ta zubar da mutuncinta. Akan titi tana ta bayyana halinta, ta zaɓu da ba matsayi na sana'arta, maimakon ya zamo tana ɗaki na mijinata. Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne.
Zamfara zan koma inda ake shari'ar Allah ya.
Lamari ne.
Eh, ya ne?
Dama na je gida ne, na ji an ce ka zo sau uku baka same ni ba, shi yasa na ce to bari in zo in same ka.
Sai me?
To ai kai ma ka san me ya kawo ni ai ko?
Ke da Allah dakata. Tun lokacin da kika zo kika ce min wai kina so na, na duba lamba shida na na gane cewa lalai ƙarya kike yi. Kina tsintar kwai sai ki je ki fasa shi a can wajen wannan ɗagutiyar yarinyar.
Ka yi haƙuri. Abin da ka faɗan gaskiya haka ne, tun farko abin da ka fahimta haka ne. Amma gaskiya daga baya na gano ba haka ba ne, ba zan iya tafiya tare da su ba. Saboda yanayin sace-sacen da suke yi, sai a shiga gidan mutane za a je a yi fitsari, sai a dinga ɗiba musu tukunya, duk abin da aka gani dai kawai ɗauka ake yi. Shi yasa na ga gaskiya ba zan iya tafiya tare da su ba. Shi yasa na zo kawai mu yi maganar soyayya ɗin. Tsakani da Allah son ka nake yi.
Bayan munafuci kin bashi yanzu soyayya, wai ni zan koyi soyayya. Kin zame min ladidin baba kenan.
Ka yi haƙuri ɗan riƙo, ina son ka.
A wannan zuciyar ta soyayya, ke kawai kin zame min ladidin baba. Taho ya ki taho ladidin baba.
Tilas ne don su zamo nagari A cikin al'umma ne da akwai ciwo.
Wannan ko ba ta gidan nan ne, na yi kira na kira. Ni kuma na ga an yanka sallar ga yunwa da nake ji. Saboda Allah da Annabi.
Ya mace ma ta zubar da mutuncinta
Nafi! Nafi! Bari in zauna in gani ikon Allah.
akan titi tana ta bayyana halinta.
Rugon mahaukaci sai sarki, ɗan shaye-shaye baya ragawa abinci, shi ɗan shaye-shaye baya iya wasan Hausa. Sai gani sai ƙyala baya cira ai da mu wallahi. Nafi a sha kwalliya.
Ya aka yi ne?
Abinci put ana gaba, cikina ne ya rarike na sha ganye.
Ashe kana nan. Ga abincin.
Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari.
Yaya?
Sadiq.
Yau labarin da na zo da shi kamata yake min kyauta ai bikin kaji a gidan nan.
Wani labari kuma ka zo min da shi Sadiq, ba ne shi?
Kin san wannan mai wuyan rigar da dauɗa, wai kishiya zai miki.
Aure ba kace?
Wallahi aure zai ƙara, Allah da su suda muka yi magana zai ƙara aure.
To ma Sadiq, idan aure zai yi, ina zai aje matan?
Haƙuri zaki, mu ci gaba da talabtawa, ni ya ce in koma tsoro da kwana gida ba nashi ba.
Ban yi musu ba, amma ina son ka binciko min. Ka je haya ya kama zai aje matan ko kuma nan zai kawo ta.
Magana ta aure, aure zai yi, amma ni ban gasgata cewa ko ya kawo ta nan ko ya kama gida. Ni dai na san bai da abin zubawa a aljihun da zai zare ya biya kuɗin hayar gida. Amma bin na gaba bin Allah, zan tsaya in yi bincike. Daman an ce in ba ka da sani, ka nemi sani wajen masana. Zan miki bincike, sha maka Allahu.
Sadiq, baka taɓa ganin haukana ba ko?
Ta ya zan ga haukanki? Ni ban game kika gani a jikin wannan ɗan talikin boya kika ce kina son sa. Sai da yake harkar asiri ce wata ƙasar ƙafar ki ya ɗauka.
In asiri ne ma yanzu ya karye.
Ya karye, in ya karye a fitan wadda kayansa mana.
Kaddara ne, amma yanzu zai san wace ce ni. Ka binciko ka ji idan nan zai kawo matar. Mu zuba ni da shi.
Ba wani abu, ƙaddara ta rayuwa ce, wata ilma ne zan kashe sha irin rena min hankalin da yake yi wallahi. Fara yin life in prison.
Halinsa.
Ni da shi. Zai dawo ya same ni a gidan nan.
Sannan kuma ya yi ƙwace.
Ke! Na ga sai wani fakal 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 kike, ina za ki je haka?
Ta zan yi.
To ni kin ga fita zan yi, saboda haka ke sai ki zauna a gida.
Yau gaskiya ni ina da uzuri, akwai abin da zan je in yi a waje.
Kin ga yanzu taki fitar ita ce za ta danne ta fitar, ni sai in fasa in zauna ke ki fita? Eh? To kin ga wayannan wankin da gurin dabbobin nan, wankin nan tas nake so ki yi da su kafin nan na da. Ga gurin dabbobin nan duk ki share yayin nan ki kwashe. Ga gawayi nan idan ya ƙarasa bushewa ki ɗora mana girki kafin nan in dawo.
Mosi, gaba ɗaya wannan lissafin da kike yi ni zan yi? Haba da Allah, haba gaskiya ni a daina mai irin haka, wallahi ba na so gaskiya.
Ladidi, ina magana kina wani kumbure kumbure? Sai wani maganganu kike yi?
Haƙuri Mosi, amma gaskiya ba zan yi ba.
To ni kin ga fita zan yi.
Gaskiya Mosi baya kawo wuta wallahi. Ba ake yi. Ni da girma na zan zo ina aikin ƙananan yara, gaskiya ba zan ba wallahi, ni ma fita zan yi.
Mu kula da 'ya'yanmu aka tilas ne don su zamo nagari a cikin al'umma ne.
Ka daina ni a nan gurin. Ba na son ka bari.
Barki a nan kuma masu kin san ba ki san da yawa. Kawai kin ji.
Wani irin samari kuma ka san kawai kai kaɗai ne a cikin zuciya.
Kawai in bari ki sai dai kuma akwai wani da yake so ki je nesa.
Ni gaskiya ba kowa, kawai ina son ka huta ne daga nan gurin. Amma kana ganin wani abu mu je ka raka ni.
Tun na riga na yarda ke kuma aikin zo ba ku ne kawai tun da kin ce na zan lafiya.
To shi kenan baby, za ka zo yau ɗin? Wai kai baby kullum idan ne maka magana sai ka ringa ce mun wai ni waya. Gani yanzu ni da ka ce ba ka gaya mun kuma sai ka ce wai ni waya.
Babban lamari, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari.
Salamu alaikum.
San da zuwa.
Ina wuni zan ce miki ko ina kwana? Lafiya ƙalau. Na san watakila ko baki gane wace ce ni ba. Suna na Rabi, baban Ladidi Jarfa. Sabida haka na zo ne na yi miki woni da gargaɗi mai ƙarfi. Wannan ƙanin naki ɗan Bala Ja'u. Ja masa kunne. Ya fita daga hanyar ‘yata. Ya fita daga hanyar ‘yata na ce.
Yanzu kenan kin zo ne ki ja min kunne ko in ja ma ƙanina kunne? Amma ke ba za ki iya aje ƴarki a gidan mace ki mata magana ki ja mata kunne ta ji ba, ta daina bin namiji ba. To ai ke ya kamata ki aje ƴarki tunda mace ce ta daina bin yawon ƴan maza. Me yake kai ta gurin namiji har yake janta suke tafiya yawo tare?
Okay. Ta nan kika bullo? To ina so in tabbatar miki da wani abu guda ɗaya wanda baki sani ba. Billahi lazi duk sanda na ƙara ganin shi da ita duk abin da ya faru da shi kar ki nemi jin ba'asi.
To bismillah, ai hukuma ma da gaskiya suke amfani. A je hukuma.
Shikenan. Jira ni.
Aikin banza. Aiki mace baki iya ajiye ta a gida ki nitsar da ita ki ce mata ta daina bin ƴaƴa maza ba, sannan ki zo ki wance mu in ja ma ƙanina kunne. An ki a ja mishi kunne.
Akwai sanadi. Tiran gini, tiran zane.
Lafiya ne ka tsaye da ni?
Na yi miki magana su kin kula.
Ka yi min magana ki kula ka, to ni a da kai ni ban san ka ba.
San ki nake.
So? Kai ne kake so na? Dan Allah ka dube ka.
Ah. To me ya aibu na? Gani dai yanzu mu ake yayi. Eh?
To ni ba na son ɗan iska irin ka. Ka je ka yi wanka ka yi aski.
Ni ne ɗan iska?
Ƙalubale nasa yayi daban, babban lamari.
Ba za ki ƙara gaya wani iri na cewa ɗan iska.
Allah ya isa shege tsinan ne ɗan iska.
Matsayina abun yinsa, babban lamari. Duk inda ka je batuwa ke kan halinsa, babban lamari. Ya sha ya bugu sannan kuma ya yi ƙwace.
Yanzu ayyukan nan gaba ɗaya yarinyar nan babu wanda ta yi a haka ta tattara kenan dai ta tafi dai ta tafi. Bari ta ga me zai faru. To insha Allah za ta ga abin da zai faru.
Ko kaɗan bai dacewa.
Kai, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, wannan rayuwa da mai tai kama ni ko.
Jikinsa duk si cajewa, babban lamari. Idan yana gare shi sai su yi cutarwa, babban lamari, babban lamari, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari.
Ya ne?
Malam, me rashin lafiyar masa mare?
San ta nake yi, na mata magana ta yi tsaya.
To ana soyayya dole ne?
Dole a yi soyayya.
Ka je ka nemo ta mana.
To ku je ku ɗau matakin da za ku ɗauka.
Dan iska kawai.
Tiran zane mu kula da 'ya'yanmu, aka tilas ne don su zamo nagari a cikin al'umma ne. Da akwai ciwo ya mace
Kai ba ka san da za mu same shi ba.
Eh, na san ba zai san inda yake zama.
To shi kenan, ke ki koma, idan muka je muka zo da shi ofis sai ki dawo.
akan titi tana ta bayyana halinta,
Kina ji na gida. Ki koma gida yanzu. Za mu je duk inda yake, za mu nemo shi.
ta zaɓi daba a matsayin sana'arta,
Insha Allah kuma sai na bi gida. Sai na je koma gida ki zama zan je.
maimakon ya zamo tana ɗaki namiji nata. Babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne, babban lamari, babban lamari ne.
Maker Productions.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gurin Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Brigade.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge. Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Farko ilahi na sawa, waƙa nake so na yowa, ya rabbana ka ban baiwa, don yin takar na gazawa, waƙar take da yan adawa, ko yan hassada kushewa, yau ma Rabilu zan gaidawa, shi ne ake kira sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Karo dubin salatinka, gun manzo habibinka, manzan da bai da tamka, ɗaukacin halittarka, a sahabu nasa ɗaukaka, a halin gidansu tsarkaka, a cikinsu babu mai shirka, wallahi su ake yayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Ai komai da lokacinsa, yau dai Rabilu yayi nisa, bijiminsa a gaishe sa, ga fara'a gare shi ga wasa, shayin Rabilu bai ginsa, kamshinsa ya zarce masa, shi dai Rabilu bai sa'in sa'in ka zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Wannan shayin akwai tsafta, gaskiya dole in furta, madara agun akwai gota, ina mazan ina ‘yan mata, ga shayin da ya inganta, komai gurin mu mun saita, mai siya muna ririta in ya zo siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Na faɗa kun faɗa kuma mai taki yayi shirin noma, a kasuwa a can ake nema, gakawa gurin da alfarma, maƙiyanka za su sha fama, shayin Rabilu sha nema, kullum ina shan wannan shayi na gun Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Har fast food ma akwai, wake da taliya akwai, indomi har da ƙwai, jinsin madara akwai komai, kwastoma ke akwai, da za ku yo kira akai, ko da buredi ne da ƙwai, sai a haɗa da guntu na shayi.
Ina kuke masu shan shayi? Ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu
Tana ƙuna, fuskar ja'irai ta nuna, ilahi kai kaɗai ya nuna, ni shi nake kayo kukana. Lahi sarki makagina mai bana har ya ba ogana, shi ne Rabilu sarkin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Gaisuwa dole miyowa a gurin kowa da kowa, Rabilu ne ya ce na yabawa, a guri kuyo ba gazawa, fatan shi shine ya burgewa, zuciyar dukka mai zowa, gurinsa domin siyan shayi, gurinsa domin siyan shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Yaransa dole in sanya Abdullahi Abdulaziz, Abdulrazak Arzat, Abdulkarim Benzima, Abdulmutallab Mumini, Akili dole in sanya, Ibrahim na sanya, yara ne na gun shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Malam Muhammadu gashi, Hafizu za na sanya, Bash ba za na fasa ba, Gambo Argel ku gane, ɗan maraya ya zo shi, Awwal Yusufa da Ammar, ga babanta ga Ma'aruf, su ma yaran gurin shayi.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Muhammadu Sani Babba, Usman Baban Bebe, Muni dai ba zan manta ba, Isiyaku Baba gashi, yaran gurin shayin ne, su ma ba za na manta ba, waƙar dole na sasu, ni ma Aminu mai waƙar ne.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi, gun Rabilu sarkin shayi a nan kasuwar Burge.
Ina kuke masu shan shayi, ga babban gurin shan shayi,